Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, da farko dai kafin in ce komai, ina yi wa masoyana na faɗin duniya da mutanen da suka yi min addu'a da iyayena da kakanni da wanda ban sani ba ma, wani ma masoyina ya yi wa masoyina addu'a da kira da message da WhatsApp da DM, da masoyana wanda na sani da wanda ban sani ba, da ma wanda bai san ni ba ma sai da wannan case ɗin ya faru sannan ya sani. Na gode, ina ƙara muku godiya, ina ƙara muku godiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na ji daɗi, na ga addu'a iya ƙarshen ƙauna. Ni dai Khadija Mai Numfashi na gama ganin shi, na gani, alhamdulillah. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan godiya ta ta musamman ga abokanan sana'ata. A ciki akwai iyayena, akwai yayyena, sannan kuma akwai ƙawayena. Abokanan sana'ata yan Kannywood, na ga addu'a, na ga soyayya, na ga ƙauna, na ga halacci. An nuna min cewar ni ya ce a cikin wannan masana'antar, duk da duk wanda iya ce yayi don Allah, amma yaban gwani ya zama dole. Akwai ranar da dole ni ma za a min, dole zan fito in faɗa. To an yi an kuma yi, an yi an kuma yi, amma a wannan case ɗin an jajirce mini, an jajirce min. Ban ce ba a yi min faɗa ba, an yi min faɗa, an yi min faɗa sosai, amma sai abin ya tafi ta wani siga daban, abin ya rikice. An zo an kama ni, tabbas haka ne. Akan kuma kaman da aka min ba akan faɗan da muka yi da Marwat ba ne ba. An zo an yi attacking ɗin shi wanda aka ji voice ɗina yana yawo. Na faɗo sunan shi, na faɗo sunan ita wacce muke faɗa da ita, sannan na faɗo sunana na saka, kuma abin yayi yawo, babu wanda bai ji ba. Ba akan shi ni ya kama ni ba, ya kama ni ne akan an zo an yi attacking ɗin shi, za a kashe shi. Wanda shi da ya kai station ɗin aka ce wa yake zargi, ya ce ni yake zargi akan ciwar zan kashe shi. Ya kawo nan Kano, Allah ya saka da 'yan sandan Kano da na Lagos gabaki ɗaya. Ubangiji, na ga soyayya, ba a dake ni ba, ba a zage ni ba, ba a tsangwame ni ba. An bani abinci mai kyau, an kuma bani shawarwari. Sun yi ƙoƙari gabaki ɗaya. Gidan jaridu, ina godiya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ni ba wacce muke faɗa da ita bace ta kama ni. Shi yake zargin an zo an yi attacking din shi, za a kashe shi, ita kuma ni yake zargi. Kuma muka je, gaskiya ta halinta, da taimakon Allah da addu'an iyaye da addu'an ku da taimakon 'yan sandan Kano da na Lagos suka aka Allah ya taimaka aka fito da ni, kuma aka wanke ni akan cewar babu wannan tsakanina da shi, saboda babu ma wannan tsakanina da shi. Saboda ko da voice ɗina ya fita, da ya fita ba a ji na kama sunan shi na ce zan yi kaza ba. An dai ji cewar na kama sunan shi na zage shi, kuma har na yi kirarin zan kira shi a waya. To ban kira shi ba. Asali ma shi ya biyo da kansa ya ce mini ya gode da zagin da ya min. Muka yi magana da shi ta WhatsApp, muka sasanta. Kawai sai na ji wannan abu. Kuma ba laifi ba ne ba wai dan yana zargi wai a ɗauko wanda ake zargi a ce za a tuhume shi akan abin da ake zargin shi. Tuhuma dole ne in dai har ana zargi akan ka. Alhamdulillah, na je Allah ya wanke ni. Babu komai, ba komai, ba wannan magana tsakanina da koma wane ne wanda ni ba da shi nake faɗa ba. Sai shi ya ɗau mataki ta wannan ɓangaren. To na gode, babu abin da zan ce. Sannan da Allah da Annabi, masu posting kaza kaza waye, faɗa ya ƙare da izinin Allah. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Faɗa ni da ita ya ƙare, babu. Yau ko kafe na aka ce ta yi ta zage ni, ba zan kula ta ba. Saboda menene? Iya haka, iya irin wannan soyayyar da na gani, alhamdulillah, tun kafin ma a kama ni, tun da voice ɗin yake yawo nake ganin soyayyar da ake mini. Uwa uba, lokacin da aka ce yau an kama ni, bana cikin gari. An zo an ɗauke ni, an tafi da ni, ina matsayin mace misali. Duk da ni abin da yasa ne magana, wanda ya san dalili ya sani, wanda bai sani ba an rufe magana, ba sai an sani ba. An taɓo ni, dan an taɓo ni ba laifi ba ne ba, amma taɓawar ta yi muni, shi yasa na fito ne magana. Ina sanar sa sunana da sunan ta da sunan shi. Saboda menene? Babu tsoro a ciki. To alhamdulillah, ina cikin ƙoshin lafiya, ba duka, babu zagi. Hasali ma 'yan sandan su suke ɗaukan kuɗi da kansu su bani, su ce in siya abinci da kuma abin da nake so. Babu tsangwama, babu duka. Ana bani waya in yi waya da mahaifiyata. Ko ban yi waya da ita ba, ana cewa mahaifiyarki mun yi waya da ita. Ɗaya biyu, minti ɗaya biyu, ɗan sanda ya zo ya duba ni, ya duba lafiyata. To me zan ce da Allah sai godiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode abokan aiki na na Kannywood, maza da mata. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na ga tsantsar so da ƙauna. Ubangiji Allah ya kawo ranar da ni ma zan yi ramuwa ko da ta addu'a ne. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsare ni. Kuma insha Allah, dan Allah mutane ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Insha Allah irin haka ba za ta ƙara faruwa ba. Insha Allah irin haka ba zai ƙara faruwa ba da izinin Allah. Na gode sosai da shaidan da na samu. Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Godiya kuma ta musamman ga family ɗina. Na gode sosai.